Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotun tarayya a Amurka ta yanke hukuncin cewa shugaba Trump ya zarce makaɗi da rawa wajen lafta haraji ga ƙasashen duniya. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Isra'ila ta ba da damar shigar da ƙarin kayan agaji zuwa Gaza bayan kutsawar dubban mutane cikin ofishinta a yankin. A Najeriya yau ne shugaba Bola Tinubu ke cika shekaru 2 cif-cif a kan mulki. To koya 'yan ƙasar ke ji da salon kamun ludayinsa?
Gaskiyar magana, kusan ya sa mutane da dama cikin haƙula'i.
Wajen abinci, alhamdulillahi, kayan abinci suna ta saukowa, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuɗi babu kuɗi a hannun mutane, ga abinci ya tsada, ga rayuwa komai ya lalace.
A lokacin ne kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ke nuna fargaba kan yadda matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara a shekaru biyun na shugaba Tinubu.
Ana samun ɓullar sabbin ƙungiyoyi na 'yan bindiga, sannan kuma 'yan fashin dajin nan suna nan suna ƙara faɗaɗa ayyukansu da cin mutuncin mutane da yi wa mata fyaɗe. Sun tada ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya, sun kai 600 da wani abu a jihohi aƙalla uku.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukunna. Ni ne Imam Saleh. Wata kotun tarayya Amurka ta yanke hukuncin cewa shugaba Donald Trump ya tsallake makaɗi da rawa wajen lafta haraji ga ƙasashen duniya, lamarin da ke ƙara zama wata babbar illa ga wani muhimmin ɓangare na manufofinsa na tattalin arziki. Kotun ta cinikayya ta ƙasa da ƙasa ta ce fadar White House ba ta da hurumin sanya harajin kasuwanci, kuma majalisar ce wato majalisa ce kaɗai take da ikon daidaita harkokin kasuwanci da sauran ƙasashen duniya.
The court has given the White House 10 days to complete the process of
Wakilin BBC ya ce kotun ta baiwa fadar White House kwanaki 10 ta cire dukkan harajin da ta lafta wa ƙasashe da dama na duniya da ta ce an sanya su ba bisa ƙa'ida ba. Cikin 'yan mintoci da yanke hukuncin, gwamnatin Trump ta ɗaukaka ƙara. Wani kakakin fadar White House ya ce wato ba aikin alkalai ba ne yanke shawarar yadda za a magance matsalar gaggawa da ta shafi ci gaban ƙasa. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Isra'ila ta ba da damar shigar da ƙarin kayan agaji zuwa Gaza bayan dubban mutane sun kutsa cikin rumbun hukumar da ke tsakiyar zirin. An bayyana cewa an harbe mutane biyu kana aka take ƙarin wasu biyu da mota yayin balahirar. Hotunan bidiyo sun nuna mutane ɗauke da jakunkuna da kwalaye suna ficewa daga rumbun. A wani taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, jakadan Isra'ila a majalisar ya zargi majalisar da cin dunduniyar ƙasarsa ta hanyar bin hanyoyin da suka saɓa wa Isra'ila wajen rabon kayan jin kai a Gaza. Hamshakin attajirin nan Elon Musk ya sanar da aniyarsa ta barin mukaminsa na shugabancin hukumar tsuke bakin aljihun gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump. Mr. Musk ya jagoranci hukumar da ake kira Doge wajen rage dubban ma'aikatan gwamnatin ƙasar, abin da ya haifar da babbar suka.
But his departure also comes as discontent has been growing around him.
Wakilin BBC ya ce sai dai tafiyar tasa ta zo ne a yayin da rashin jituwa ke da kamari tsakaninsa da shugaba Trump bayan ya soki wani ƙudurin shugaban da ya ce zai haifar da gagarumin gibi ga gwamnati, wani abu da a cewarsa zai shafi aikinsa. To sai dai duk da haka ya miƙa godiyarsa ga shugaba Donald Trump bisa damar da ya bashi, yana mai cewa hukumar za ta ci gaba da yin ƙarfi. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Portugal Marcelo Rebelo de Sousa zai gana da shugabannin manyan jam'iyyun siyasa uku domin tattauna batun kafa sabuwar gwamnati. Sakamakon ƙarshe na zaɓen fidda gwani na ko kuma in ce na zaɓen shugaban ƙasa na wannan watan ya nuna jam'iyyar da ke adawa da gwamnati Chega ta zama babbar jam'iyyar hamayya, inda ta lashe kujeru 60. Jam'iyyar Democrat ta Prime Minister Luis Montenegro ta lashe kujeru 91 yayin da ta gaza samun rinjaye. Mr. Montenegro ya ce zai yi ƙoƙarin kafa sabuwar gwamnatin 'yan tsiraru, yana mai cewa ba zai shiga gwamnati da 'yan gaba.
Jami'an sojin Thailand da Cambodia za su gana a yau, kwana guda bayan da sojojin ƙasashen biyu suka buɗe wuta kan juna a yankin kan iyaka da ake takaddama a kai. Thailand ta ce an buɗe wa sojojinta wuta ne a lokacin da suka je tattaunawa a Cambodia, wadda take zargin sojojinta sun shiga wani yanki da ake kira Chongbok. Cambodia ta ce sojojin Thailand ɗin ne suka fara buɗe wuta. An shafe shekaru ana gwabza faɗa tsakanin ƙasashen biyu a wasu sassan kan iyaka da ake takaddama a kai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, wata kotun tarayya Amurka ta dakatar da matakin shugaban ƙasar Donald Trump na jibga haraji ga ƙasashen duniya a ɗaya daga cikin wani babban ƙalubale na shari'a ga manufofin tattalin arzikin shugaban. Kotun ta amince da ɓangaren lauyoyin da ke wakiltar masu ƙananan harkokin kasuwanci a Amurka, waɗanda suka ce Mr. Trump ya wuce gona da iri ta hanyar sanya haraji akan kayan da ake shigarwa Amurka. Nan take da ayyana hukuncin, fadar gwamnatin Amurka ta ɗaukaka ƙara. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A lokacin da shugaba Trump ke sanar da matakin jibga harajin akan hajojin da ake shigar da su Amurka kusan daga dukkanin ƙasashen duniya a watan Afrilu, harajin da ya kai har kashi 50 cikin 100, Trump ya kira ranar ranar 'yanci. Kundin tsarin mulkin Amurka dai ya bayar da ikon sanya irin wannan haraji ne ga majalisar dokokin ƙasar kawai. To amma Mr. Trump ya kafe cewa gibin da ake da shi a kasuwancin Amurka ya kai ga abin da za a iya ayyana a matsayin matakin gaggawa na ƙasa, wanda hakan ya ba shi damar ci gaba da aiwatar da manufar tasa mai takaddama. To a yanzu dai, bayan kusan wata 2 da ayyanawar, kotun Amurka kan harkokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa ta taka gwamnatin Trump ɗin birki kan aiwatar da wannan manufa ta harajin ramuwar gayya, inda ta yanke hukuncin cewa Mr. Trump ba shi da ikon sanya harajin. Dama dai shugaban ya dakatar da fara aiki da harajin har zuwa watan Yuli domin bayar da dama a tattauna da ƙasashen da abin ya shafa. Wannan hukunci da a yanzu a iya cewa ya dabarta shirin gwamnatin Trump ɗin na wannan haraji, da hakan a iya cewa ya raunana damarsa ta samun yadda yake so a yarjejeniya da ƙasashen da ya jibga harajin, sai dai hukuncin bai shafa harajin kashi 10 cikin 100 na shugaban ba. Wannan dai shari'a ɗaya ce kawai daga cikin tarin shari'un da ke zaman jira a faɗin ƙasar ta Amurka dangane da manufofin shugaba Trump ɗin.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, a wani sabon rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar, ta nuna damuwa kan karuwar matsalar tsaro a shekaru 2n da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kwashe yana mulki. Ƙungiyar ta danganta hakan ne da gazawar hukumomin Najeriya wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ga dai ƙarin bayanin da Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wannan rahoto ne da muka jima muna aiki a kansa, kuma mun mai da hankali ne zuwa shekaru 2 da suka gabata, wato daga 29 ga watan Mayu na 2023 zuwa 29 ga watan Mayu na wannan shekara. Wato dai shekara 2 muka mai da hankali a kai, to amma a wasu wuraren mun mai da hankali akan abin da ya har zuwa shekara ta 2011.
To wane tsokaci ke tattare da wannan rahoto naku?
To wannan rahoto namu yana jan hankali da kuma roƙo ga shugabannin Najeriya da masu mulkin Najeriya da masu faɗa a ji da 'yan Najeriya gaba ɗaya a farga a gane akan cewa ƙasar tana cikin wani bala'i na matsalar tsaro. Matsalar tsaro da ake ciki kusan shekaru 10 tana ƙara dagulewa, domin ana samun ɓullar sabbin ƙungiyoyi na 'yan bindiga, sannan kuma 'yan fashin dajin nan suna nan suna ƙara faɗaɗa ayyukansu da cin mutuncin mutane da kashe mutane da yi wa mata fyaɗe. To wannan babbar matsala ce, kuma baya ga wannan suna tada ƙauyuka, sun tada ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya sun kai 600 da wani abu a jihohi aƙalla uku. Wato wannan ma ba mu ambato Katsina ba, ba mu ambato Sokoto ba. Jihohin da suka tada waɗannan ƙauyuka 600 da wani abu sun haɗa da jihar Benue da jihar Filato da jihar Zamfara. Kuma mun zaɓi waɗannan ne saboda a nan ne matsalar tsaron nan tafi ƙamari a waɗannan jihohi guda uku.
To ƙauyuka kamar ina da ina kenan?
To ƙauyukan suna da yawa, gaskiya ba zan iya lissafo su ba, amma kaga a jihar Zamfara misali mun gano cewa akwai ƙauyuka da ko dai 'yan bindiga suke iko da su ko kuma suka tayar gaba ɗaya, kuma wannan ya fara tun daga shekara ta 2011.
Mun gano akan cewa ƙaramar hukuma ɗaya ce kacal a jihar Zamfara da wannan bala'i bai shafa ba, wato ƙaramar hukumar Gumi. Amma duka sauran ƙananan hukumomi 13 nan wannan bala'i ya shafe su. Sannan a jihar Benue mun ambato ƙananan hukumomin da wannan abubuwa suka shafa, sannan haka ma a jihar Filato ƙananan hukumomi huɗu inda wannan matsala ta fi kamari. Don haka dole ne a tashi tsaye domin a ce garuruwa waɗanda sun yi shekaru aru-aru ɗaruruwa a ce 'yan bindiga sun tashe su. Babbar ayar tambaya shine ina mutanen da aka tada suka koma kuma wani hali suke ciki. Dole ne a ɗau mataki domin wannan babban bala'i ne ba wai kawai ga waɗanda abin ya shafa ba, har ma ga Najeriya gaba ɗaya.
To amma ta ya kuka ƙididdige kuka haƙaƙe cewa waɗannan garuruwa an tashe su?
Binciken yana da matakai iri-iri. Na farko dai wasu alƙalman ma daga shugabanni muka samu na gargajiya, wasu kuma alƙaluman kuma daga mutanen da suke yankin muka samu. Wasu alƙaluman daga wasu mutane da suke cikin ita hukuma kanta, wasu kuma alƙaluman mu muka tura masu bincike suka je suka gano mana waɗannan abubuwan. Saboda haka abubuwa ne da muka jima muna bincike a kansu ba yau ba, kusan shekara 1 da wata 7 muna bincike akan irin waɗannan abubuwan. Abin da muka yi shine mun rigaya mun gabatar da sunayen ƙananan hukumomin da ƙauyukan da abin ya shafa, kuma mun lissafa su. Duk wanda yake shakka to sai ya je ya yi bincike ya duba ya gano.
To me kuke ganin ya kamata a yi dangane da waɗannan matsaloli da kuka zayyana a rahotonku?
Ya kamata gwamnati ta fito da gaske kuma ta mai da hankali wajen shawo kan matsalar tsaron nan da take fuskanta a arewacin Najeriya. Kuma a yi tsakani da Allah ta yadda za a kare mutane daga wannan bala'i na 'yan bindiga da suka hana su sakewa.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya. To da yake mun taɓo batun cikar shugaba Tinubu shekara 2 a kan mulki, manufofinsa na tattalin arziki kamar cire tallafin man fetur da ya sanar a jawabinsa na kama aiki ranar 29 ga watan Mayun 2023 sun yi matuƙar canja rayuwar 'yan ƙasar. Abokin aiki na Muktari Adamu Bawa ya tattaro ra'ayoyin 'yan Najeriya da dama kan yadda suke kallon mulkin na Tinubu, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
To da
Eh to, mulkin Tinubu to gashi nan dai abun nasa ne suka kasa gane ina aka sa gaba.
A ƙaramin hukumar mulki ta Ƙaura Namoda da ƙauyuka da dama sun wargaje, ba su kwana a gidajensu.
Gwamma jiya da yau.
Fatara da talauci.
Koma baya sosai matuƙa.
Gashi maganan Boko Haram ya dawo sabo fil.
Tsadar rayuwa a Najeriya, talakawa suna shan wahala komai.
Yadda wasu 'yan Najeriya ke bayyana shekara biyun Tinubu a kan mulki kenan, duk da yake wasu kuma na cewa.
Mu dai ta wani wurin alhamdulillah.
A gaskiya an samu ci gaba ta wasu fannoni, ta wani fannoni kuma an samu koma baya.
Jin daɗin dai da na samu dai na Tinubu a matsayina na corper alamun daga 33,77 kuma an zo alkawarin ya cika.
Alƙawuran da shugaban ya yi a jawabinsa na kama aiki rana irin ta yau, 29 ga watan Mayun 2023 sun ƙarfafa gwiwar da yawa a filin Eagle Square.
On fuel subsidy, unfortunately,
Game da tallafin mai, abin takaici, kasafin kuɗin da na ƙyalla ido kafin na hau mulki da kuma abin da na ji shine ba a yi tanadin tallafin man fetur ba.
The fuel subsidy is gone.
Tallafin mai ya tafi.
Tafi kenan da sowar cire tallafin man fetur, sai dai shekara 2 bayan nan da yawa ga alama sun sake tunani.
Ƙarin kuɗin mai gaskiya ya kawo koma baya ga tsadar rayuwa a Najeriya, musamman talakawa suna cikin shan wahala, komai ya yi tsada.
Tsadar rayuwa ce ga alama ta fi damun mafi yawan 'yan Najeriya. Hauhawar farashi da karya darajar naira sun haɗu sun yi wa talakar dugu. Kai ana ma iya cewa har sun kai shi ƙas.
Da kana da mota, yanzu ka koma mashin. Da kana da mota kullum ka hau, sakamakon tsadan mayi da ya yi motan ka sai dai ka hau shi sau ɗaya a sati. Wanda suke da mashina kuma abun ma ya gagara. Sai za ka ga yauta mutane sai dai suna tattaki da ƙafa.
Kuɗi babu kuɗi a hannun mutane, ga abinci ya tsada, ga rayuwa komai ya lalace. Kamar ni akan kaina yanzu ma'aikacin gwamnati ne, ɗan uwana suna ta magana akan wani kuɗi da aka ce za a ba na palliative na 35,000 ake badawa. Kuɗin ya tsaya, wasu an masa wata 5, wasu an masa wata 6, wasu ma wata 3 aka ba su an yi shiru.
A cikin shekara 2 aka yi yunkurin zanga-zanga saboda matsalar tsadar rayuwar da ake ciki. Daga lokacin da aka yi ta kwantar da matasa hankali kawo yanzu, menene aka aiwatar a kai wanda za a iya cewa ya canza? Mu ba mu ga wani sauyi ba na inda muka baro a baya.
Lokacin da wannan shugaban ƙasa ya hau mulki, duk wani abu da shi tsohon shugaban ƙasa ya bari akan 1,000, to wannan abun ya koma ₦3,000. Na farko ya ce dalilin cire tallafin mai shine domin gwamnati ta rage ciyo basusan ƙasashen waje, sannan kuma domin a inganta walwala da jin daɗin al'umma. Ba mu ga ko ɗaya daga ciki ba, gwamnati bata daina ciyo basosa ba, sannan idan an ciyo basosan nan ba mu ga abin da ake yi da su a cikin ƙasa ba. Idan kana ansa albashi, albashin da ake baka ba zai ishe ka rabin wata ba. Ta ɓangaren data an ƙara kuɗi, ta ɓangaren tura saƙon SMS shi ma ya ƙara kuɗi, ɓangaren kira.
Gaskiyar magana, kusan ya sa mutane da dama cikin ha'ula'i. Mutane da yawa sun daina ziyara. Kazalika in makaranta mace ta fita za ta je ta nemi ilimi. A matsayina na mace na fita zan nemi ilimi. Tafiyan da zan yi gabaki ɗaya abin hawa, to zan yi rabinta da ƙafata saboda in samu sassauci.
Jami'an gwamnatin Tinubu dai na kwatanta cire tallafin man fetur da wani abu mai kama da cire rubabban haƙori. Sun dai amsa cewa sarai akwai azaba, amma in an daure za a ga fa'idarsa nan gaba, kamar yadda ministan labarai na ƙasar Alhaji Muhammad Idris ya nanata.
Kawai mutum yana tafiya bai da halin da zai yi cefane a gidansa, kullum in ya fita sai dai je ya ciwo bashi ya dawo. A wannan yanayi kusan kishi 97 na kuɗaɗen da ake samu a gwamnatin Najeriya duka suna koma wajen bin bashi ne. An shiga wani hali, ma'aikatu da dama an kasa biyan su albashi, a gwamnatin jihohi suna fama da yadda za a yi su biya ma'aikatansu albashi. To idan ba an cire wannan tallafi ba, gaskiya za a shiga cikin wani kunci.
Jami'an Tinubu dai baki har kunne na kafa hujja da wasu alƙalman masana da ke nuna haɓakar tattalin arzikin Najeriya. Mujallar Financial Times ta wallafa wani rahoto da ke cewa Najeriya na cikin yanayi mafi kyawu a tsawon shekara 10 da ta gani a baya. Bankin Duniya kafin nan ya yi hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar zai bunƙasa da kashi 3.7 a bana. Talakawa da yawa ba lallai su yarda da haka ba, amma wasu na cewa sun ga haske.
Mu dai ta wani wurin alhamdulillah, saboda wajen abinci alhamdulillah kayan abinci suna ta saukowa, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. An ɗan samu tsaro ta hanyar Abuja zuwa Kano. Da mutane ba sa iya bi, amma yanzu komai dare mutum zai iya tafiya. Sannan ta ɓangaren sojoji waɗanda aka kashe, kuɗaɗenmu an daɗe ba su fito ba. Akwai wanda suka shekara 10, waɗansu 12, 13, kuɗaɗe ba su fito ba. Iko na Allah, Bola Ahmed Tinubu ya ce a biya kowace matar soja, kuma alhamdulillahi an biya su.
Wani babban alkawari da Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya shekara 2 da ta wuce shine inganta tsaro. Gwamnatin ta ce lallai sha'anin tsaro yanzu ya inganta. Mai ba da shawara kan harkokin tsaro na ƙasa, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnatinsu ta yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 13,543, sai mayaƙan Boko Haram da na ISWAP tare da iyalansu 124,408 da suka miƙa wuya. Kuma gwamnati ta ƙwato makamansu har 11,118, yayin da dakarun Najeriya ke ci gaba da ɗauki ba daɗi a Timbuktu da tsibiran Tumbu da sauran mafakar Boko Haram. Ribadu ya ce irin wannan nasara ce kuma suka gani a sauran sassan Najeriya.
The last 2 years is watershed indeed in the fight against banditry. 11,000.
Shekara 2n nan da ta wuce babban abin tarihi ne a yaƙi da 'yan fashin daji. An kuɓutar da fararen hula 11,250 waɗanda aka yi garkuwa da su. Mun kuma fara ganin raguwar satar mutane. Hakanan an yi wa manyan shugabannin 'yan fashin daji wawan mahangurɓa. Kacalla Kacalla.
Ali Kachalla, Boderi, Halilu Sububu, Dangote, Isu Yellow, Damuna, Buhari.
Duka mun aika da su lahira.
Sai dai wasu 'yan fafutuka da masana kai har ma da wasu 'yan ƙasa na nuna inkari kan haka. Gwamnan Borno da kansa ya fito a baya-bayan nan ya bayyana fargabar cewa Boko Haram ta dawo. 'Yan Najeriya da dama ne su ma suke cikin damuwa irin tasa.
Abun kullum idan ka buɗe gidan rediyo ko ka buɗe gidan jarida ko kana karanta jarida, abun da labaran da ake samu ɗin babu daɗi. Bayan wato su wa'innan kidnappers ɗin, gashi maganan Boko Haram ya dawo sabo fil.
Ministan labaran Najeriya da ya ce gwamnatinsu ba ta yi bacci ba, suna ma da ɗaukar matakai akan wannan sabuwar barazana. Ya kuma yi bayani akan ƙarin wasu nasarori da ya ce sun cimma.
An samu kuɗaɗen shiga masu dama, gwamnatoci na jihohi da na local government da kuma na gwamnatin tarayya sun ƙara samun kuɗin shiga. Wannan kuɗin shiga shi ya ba da dama aka samu aka shiga cikin wasu ayyuka na hanyoyi da ake ta yi, ana kuma gyara asibitoci, ana kuma gyara makarantu, ana kuma wato yin abubuwa da dama, har ƙarin albashi da aka yi na wanda mutanen kwadago suka nema zuwa 70,000.
Wani batu da wasu 'yan Najeriya ke kokawa da shi shine na bunƙasa rayuwar mata.
A matsayina na 'ya mace, ban ga wani ci gaba da aka ce yau kai tsaye 'ya mace ta same shi a tsawon shekaru 2 na mulkinsa ba. Babu shi. Ɓangaren ilimin 'ya'ya mata, ɓangaren wasu tallafi da ya kamata a tallafi iyaye mata tunda su ne ƙashin bayan al'umma, babu su.
A shekara biyun mulkin Tinubu ne kuma jihohin Arewa suka yi fama da gagarumar ɗaukewar wutar lantarki. Matsalar dai ta durƙusar da harkokin kasuwanci da na masana'antu tsawon kwanaki. Da wuya a iya cewa takamaimai ga ƙididdigar asarar da mutane suka tafka a Kaduna da Kano da Jigawa da Gombe da kuma Katsina, inda matsalar tafi kamari cikin jihohin Arewa 17.
Duba da yadda aka ringa samun matsalolin ɗauke wuta sakamakon ɓaci na manyan layukan wuta, kamar yadda suka faɗa, an samu ɓacin layukan wuta kusan su 11 a wannan gwamnati.
Ɗimbin 'yan Najeriya ne dai ga alama ko ba da son rai ba za su rungumi taken gwamnatin Tinubu da ta kawo tsakiyar zangonta a yanzu, mai lakabin Renewed Hope, wato a sabunta fata, kan mafarkin da suke da shi na ganin shugaban ya bijiro da wani sauyin bazata ga manufofinsa masu zafi da suka daɗa tsindima cikin talauci, yunwa da rashin aikin yi, ƙasa da shekara 2 su kaɗa masa ƙuri'ar alƙalanci. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kusan minti 8.
Ta tura dakaru wato ECOMOG domin wanzar da zaman lafiya. Sai dai tana fuskantar ƙalubale musamman na samar da kuɗin bai ɗaya, matakin da ake ci gaba da tattaunawa, yayin da kuma a yanzu shekara 50 da kafuwarta ECOWAS na fuskantar barazanar wargajewa bayan juyin mulki a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da ya kai ga ficewarsu daga ECOWAS tare da kafa tasu ƙungiyar. Duk da dai ta yi shekara 50, amma lokaci ne na diba matsalolin ECOWAS da kuma makomarta. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To ko waɗanne nasarori za a iya cewa ECOWAS ta samu a tsawon shekarun nan? Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar.
Akwai abubuwa da dama, akwai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da suke ƙungiyar ECOWAS, akwai ba da daman al'umman da ke wannan ƙasashe su yawo a cikin wannan yanki, saboda wuri ne da dama timfil azam in ka duba tarihi an saba da cirani. ECOWAS ta jaddada wannan, ta mai da shi doka cewa mu ƙasashen da muke wannan yanki mu bari 'yan ƙasashenmu su yawo ba tare da ana tare su ba. Akwai manya-manyan ofisoshi kamar na kiyaye lafiya, akwai babban ofishi da ake kira WAHO wanda yake Burkina Faso, wanda kwanan nan zai tattara nasa ya nasa ya dawo ɗaya daga cikin ƙasashen da suke cikin ECOWAS. Irin rawar ganin da suka yi lokacin da aka samu barkewan Ebola da ma kuma wannan na kwana-kwanan nan annobar da aka samu na COVID, duka abubuwa ne da dama wanda kusan da yake ba a tallatawa mutane ba su sani ba. Akwai cinikayya da ake tsakanin ƙasashen nan, akwai abin da ake kira ECOWAS Trade Liberalization Scheme wanda zai bari wato a dinga cinikayya ba tare da ana tattare hanyoyi ana sa haraji ba. Akwai hanyoyi da ake ƙara buɗaɗawa yadda babu wurin da za a dinga tare motoci da sauransu tsakanin Abidjan a Cote d'Ivoire kenan zuwa Nigeria. Akwai kuma wanda ake yi tsakanin Cote d'Ivoire zuwa Dakar. Sannan akwai babban bututu da za a yi daga Nigeria wanda zai ɗau iskar gas na Nigeria da sauran ƙasashe da suke kan wannan hanya ya tafi har Morocco, sannan kuma daga Morocco ma ya je ƙasashen Turai.
Da yake kai maganar damar kai kawo tsakanin waɗannan ƙasashe da Aka ba su 'yan ƙasashen na ECOWAS. Akwai ƙorafe-ƙorafen cewa duk da yake dai babu buƙatar a ce sai mutum ya nemi izinin shiga ƙasa, wato biza, a tsakanin ƙasashe, amma idan ka je za ka shiga, musamman idan ka je ta mota, abin zai maka da wahala kuma za a nemi watakila ka biya wasu kuɗaɗe. Kuna sani da haka?
E, ƙwarai da gaske suna yin shi ne ba tare da bin ka'ida ba, ba tare da doka ba. Duk lokacin da aka samu irin wannan, ana nema a tsawata, a tabbatar da cewa kuma an hana. Ana yi, ana ƙara gyarawa, kuma abin yana ƙara armashi.
Amma a daidai lokacin da wannan ƙungiya ke cika shekaru 50, akwai masu ganin cewa tana fuskantar ƙalubale fiye da a baya, ganin cewa an fara samun wasu ƙasashe da ke cikin ta ma sun fita.
To, abu ne wanda wato ana zuzuta shi, domin ƙasashe dai 15 ne suke cikin ECOWAS nan. Sai ƙasashe uku suka ce sun bar ECOWAS. Akwai ƙasashe 12 a ciki, amma sai kama a dinga nuna cewa wannan ƙasashe ukun sun mayi rinjaye. Alhali kuma ƙasashen ma da suke nan cikin ECOWAS ɗin su ne wanda suke da teku, cinikayya ta zamani tare da sauran ƙasashen duniya, da kuma irin arzikin da aka dinga samu da ya ma gina wannan zamanancin da muke ciki, an haifar da shi ne.